Zai bashi matsayinsa, ma'ana ya zama Allah, Allah ya zama shi, ta yadda Allah zai bashi juya duniya da sarrafa ta yanda ya ga dama. In ya ga dama ga abu ya ce kun fa yakun, sai abin ya kasance. Shi yasa kaga ka ce ma shi Ibrahim shi ma faɗa ga littafin sa Nafhatul Malik al-Gani, wanda ake kira da al-Kunakiriya, yana cewa qad khassani bil ilmi wat taswifi, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittakhadtuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalila. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, wato ina cewa abu kasance nan take zai kasance bila taswifi, min sawwafa yusawwifu taswifa bila ta'khir, ba tare da wani jinkiri ba, nan take zai kasance. Amma na bar hakan ne saboda ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. To abubuwan nasu duk haka suke tafiya, duk haka suke gudana, suke wanzuwa. Saboda haka tafarki ne na bata, tafarki ne wanda yake na halaka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mun haɗu a wannan taƙaitaccen bidiyo don tsokaci akan wannan maganar ta wannan malami Malam Alƙasim, wanda kamar yadda kuka saurara yana sukan shehunnanmu ne, musamman Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a bisa cewa da ya yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi tasrifi, sannan ya ba shi kun fayakun, wanda yake ganin cewa faɗar haka kamar mutum ya yi claiming ɗin cewa an ba shi matsayin Allah ne ko mutum ya zama Allah, wanda kwata-kwata na yi mamaki ƙwarai a irin yadda ake faɗan mustawansa da yadda yake a ce ya yi irin wannan maganar. Sai na ga a matsayina na ɗalibin ilimi yana da kyau na ɗan yi tsokaci a kai kamar yadda na saba tsokaci a kan maganganu irin waɗannan wanda suka shafi ilimi. Idan fahimtar mu ce ba ta yi daidai ba, sai a zo a ƙara mana bayani. Dukkan ɗalibin ilimi ya sani cewa bawa Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa wani daga cikin bayinsa kun fayakun abu ne matabbaci a cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa ya bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ana bayarwa. Sannan bayan wannan, Ibnu Taymiyya, na san wannan za ta fi zama hujja saboda su sun fi ƙaddara maganarsa mafi yawan lokaci akan nusus wanda suke na addini. Nassi za a iya cewa duk da Ƙur'ani mutum duk abinsa bai isa ya ja da shi ba, amma za su iya cewa fassarar taka ce ko kai ka yo wannan fassarar. Hadisi za su iya cewa bai inganta ba, amma ita maganar malaminsu in dai akwai ta a littafin, to na san cewa za ta sa su yi shiru ƙwarai da gaske. Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa ya ba wa ɗaya daga cikin bayinsa kun fayakun, wanda haka ya fito ƙarara a cikin ƙissar Annabi Sulaiman da Bilqis, lokacin da Annabi Sulaiman ya nemi da a zo da gadon Bilqis kafin su zo suna masu miƙa wuya. Ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Ya tambayi mutanen da ya kira mutanen da suke tare da shi a fadarsa cewa wane ne zai zo da gadonta kafin su zo suna masu miƙa wuya. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sai ifrit daga aljanu ya ce zan zo ma da shi kafin ka tashi daga inda kake, wato kafin ka tashi daga matsayinka, daga inda kake, daga zaman fada da kake yi, wanda malaman tafsiri sun ce yana zama ne daga farkon rana zuwa waɗuwarta, kaga wuni ɗaya kenan zai kawo shi, wanda shi kuma ifritu a cikin aljanu shi ne mafi ƙarfin aljanu. Ya ce ɗaƙarsa shi ne ya kawo shi a wuni ɗaya. Sai Annabi Sulaiman ya ce yana son wanda ya fi wannan gaggawa. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sai wanda yake da wani wanda ya zamo a gunsa akwai shashi na ilimin littafi, wato ilimin shari'a kenan, ko ilimin haƙiƙa, ko ilimin ladunni, wanda yake da shi, sai ya ce shi zai zo da shi kafin ƙifta ido. Kafin ƙifta ido kawai ka rufe idonka ka buɗe za ka gan shi a gabanka. Wannan mutumin malaman tafsiri sun tabbatar da cewa mutum ne ɗan adam, bawan Allah ne subhanahu wa ta'ala, ilimi aka ba shi. Haka ya zo da gadon nan cikin ƙiftawar ido. Yanzu ƙiftawar ido ba kun fayakun ba ce ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Kuma ka duba yadda ayar ta zo, shi haka baitin Shehu Ibrahim ɗin yake. Shehu radiyallahu anhu ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, kamar yadda za ku ji ya karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ni da ilimi da kuma tasrifi.
Idan na ce abu ya kasance, zai kasance ba tare da jinkiri ba. To shi ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce qala allazi indahu ilmun, sai da aka fara da ilimi, qad khassani bil ilmi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk tasrifi in qultu wat tasrifi in qultu kun yakun. To Allah subhanahu wa ta'ala shine yake bayarwa, kuma shine ya bawa wannan bawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bawan Allah ne wanda yake waliyi na lokacin Annabi Sulaiman. Shi kuma waliyin lokacin Annabi Sulaiman bai kai waliyin lokacin Annabi Muhammad ba, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban annabawa gaba ɗaya, kuma al'ummarsa ita ce khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ta yaya waliyin da aka yi a wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi, kuma a wannan lokacin Allah wani ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba wani daga cikin waliyai ba? Sannan abin bai tsaya kuma, abin da zai baka mamaki shine akwai masafa mai tsawo tsakanin inda Annabi Sulaiman yake da inda gadon yake, domin shi Annabi Sulaiman an ce yana Baitul Maqdis kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, ita kuma tana Yaman. Tafiya ce wadda idan ka kalle ta a ƙafa tafiya ce ta watanni ma in ba a yi wasa ba. Sannan a mota tafiya ce ta kwanaki, a jirgi tafiya ce ta awanni, amma ya kawo shi a ƙiftawar ido. Menene wannan? Kun fayakun ne. Sannan idan ka duba za ka ga ba iya shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya bawa ba, akwai Sayyida Maryam wadda ita ma waliyya ce, babu annabi a cikin mata, waliyya ce, siddiƙiya ce, amma ko da yaushe Annabi Zakariya ya shiga gun da take ibada zai samu kayan abinci a gunta, zai samu arziki a gunta. Kullama dakhala alaiha Zakariya'ul mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Ko da yaushe ya shiga gunta zai ga arziki, zai ce daga ina kika samu, ta ce min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Malaman tafsiri wasu suka ce yana samun inabi ne a gunta, wasu kuma suka ce yana samun kayan marmarin da babu a wannan lokacin a gunta. Idan abin da ake samu a lokacin sanyi ne sai ya same shi a lokacin zafi, idan abin da ake samu a lokacin zafi ne sai ya same shi a lokacin sanyi. Ta yaya take yin wannan? Ba ma fita take yi ba kwata-kwata. Kun fa yakun tasrifi, kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana bayarwa kenan. Sannan a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai ya zamo ji da yake ji da shi, abin da ɗan adam a ɗaƙarsa ba zai iya juyowa ba, sai wannan mutumin ya juyo shi da tasrifi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya zama jin nasa. Kamar misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, na ji sautin takalmanka a cikin aljanna. A ƙudura ta mutum ta ya zai jiyo abin da yake maƙotansu ma, in ba ihu ake ko da ƙarfi ake yi ba, ta ya zai jiyo takun takalmi a maƙotansu ma? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyo takun takalman Bilalu a cikin aljanna saboda tasrifi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ji da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ya zama ido da yake gani da shi, abin da idon mutum ba zai iya ganowa ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan bawan Allah sai ya iya gano shi. Wato idon mutum misali ba zai iya gano abin da yake faruwa a Saudiya ba sai da wata ala, misali TV, a talabijin ko abu mai kama da haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum tasrifin da zai iya gano wannan abin, saboda ya zamo gani da yake gani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gano abin da yake aljanna. Fa inni ra'aytu kunna aksara ahlin nari, fa inni ra'aytu kunna aksara ahlin nari, ya gaya mata, na gan ku ku ne mafi yawan 'yan wuta. Wutan ma ba a ma zo shiga ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gano wanda suka fi kowa yawa, saboda wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Sannan bayan wannan, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannu wanda yake damƙa da ita. Wato mutum ya yi jifa ko ya zamo ya yi abin da a ƙudura ta mutum ba zai iya yi da hannunsa ba, shi wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan ƙarfin da zai iya yi. Kamar misali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yaƙin Badar ko ɗaya daga cikin yaƙoƙi, kamar yadda dai malaman tafsiri suka faɗa, ya ɗibi ƙasa ya watsa wannan ƙasar gaba ɗaya ta rusa kafirai ta shiga idanunsu gaba ɗaya. A ƙudura ta mutum idan ka ɗibi ƙasa Ka watso mai kafin ta zo idonsa shi kaɗai ma ya rufe idonsa, sai dai wata ta shiga amma gaba ɗaya ba za ta shiga ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya ɗibi ƙasa ya watsa, ta shiga idanun kafirai gaba ɗaya, ta rusa kafirai gaba ɗaya. Ta yaya a ƙudurin mutum zai yi wannan? Shi yasa Allah sai ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullah, lokacin da kai jifa ba kai jifa ba, Allah ne yayi. Kaga Allah ne daman ya zamo ai wa yada wallati ya butushu biha wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa wanda yake tafiya da ita, gunda a ƙudurin mutum ba zai iya tafiya zuwa wannan gun ba, sai kaga shi Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Shi Allah subhanahu wata'ala ya bashi, kamar ɗauko wannan gadon. Kaga ai ba yadda za a ce a ƙiftawa ido ɗan adam ya iya ɗauko gado a tsakanin wannan masafar, amma sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan bawan da ake kira Asif bin Barkhiya a bisa saɓanin malamai akan sunansa. So tasrifi kenan. A bayan wannan a hadisi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal ibadi man law aqsama ala Allahi la abarahu. A cikin bayi, hakika a cikin bayi akwai wanda in ya rantse Allah subhanahu wata'ala ya yi abu, Allah subhanahu wata'ala sai ya kuɓutar da shi. Wannan ba kun fa kun bace ba, in ya rantse cewa abu ya kasance sai ya kasance. Kamar haka hadisin yake nuna rubba ash'asa akbara madbu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abara. Da yawa mai wato birgiza kama kura kura idan ya rantse cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi abu, Allah sai ya kuɓutar da shi. In ya rantse Allah subhanahu wata'ala ya mai da gidanka dutse, Allah sai ya mayar da shi. In ya rantse Allah subhanahu wata'ala ya mai da kai wani abin, Allah subhanahu wata'ala zai mayar da kai. Menene kun faikun da ya wuce wannan? Shi yasa Ibnu Taymiyya da ya zo fassara wannan hadisin na law aqsama ala Allahi la abarahu, ya kawo wani asar, ya ce wa qad jaa fil asari, ya zo a asar, ya abdi, ya bawana. Ku ji maganar Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ne ya faɗi wannan maganar, ba Shehu Tijjani ba, ba Shehu Ibrahim ba, ba Ibnu Arabi ba, ba wani bawan Allah waliyi wanda muke cewa waliyi ba ne ba. Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. Ya ce ya abdi, ya bawana, ana aqulu li shay'i kun fayakunu, ni ina cewa da abu kasance ya kasance. Wato Allah subhanahu wata'ala ne yake faɗa haka cewa ina cewa abu kasance ya kasance. Ati'ni, kabini, Allah subhanahu wata'ala ya ce kai min biyayya. Aj'alka taqulu lishay'i kun fayakunu, sai na sanya ka kai ma ka dinga cewa da abu ya kasance kuma ya kasance. Sai na sanya ka ka dinga cewa kun fayakunu, kana cewa kun sai abu ya kasance, in ji Ibnu Taymiyya ya kawo. Ya ce ya abdi, ya bawana, ana alhayyu alladhi la yamutu, ni ne rayayye wanda baya mutuwa. Ati'ini, kabini, aj'alka hayyan la tamutu, sai na sanya ka rayayye da baya mutuwa. Ya ce asari ne, amma kaga a nan Ibnu Taymiyya ba ma wai iya a ba mutum kun faikun ba, ya ce ana iya raya mutum ya ƙi mutuwa. Ana iya raya mutum ya ƙi mutuwa. Ina tabbatar ma in Shehu Ibrahim ne ko Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar, haka za a ce ya ƙaryata ayoyin Qur'ani, ya kawo wannan asar ɗin ba tare da takhriji ba, haka za a ce yayi ƙarya, yayi kaza, yayi kaza, amma gashi Ibnu Taymiyya ne yake faɗa. Allah subhanahu wata'ala zai bawa bawa kun faikun idan ya bi shi. Allah subhanahu wata'ala zai raya mutum ya zamo ba zai mutu ba kamar yadda Allah ba zai mutu ba, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce fa hadhihi gayatun laisa wara'aha marma. Ya ce wannan shine mutuƙar abin da ake nema, ka ce da abu kun fayakunu ko kuma ya zamo ka rayu ba za ka mutu ba, wannan shine ƙarshen abin da ake nema. Ya ce kaifala, don me haka ba zai kasance ba? Wa huwa billahi yasma, bayan shi wannan bawan Allah da yake magana cewa Allah subhanahu wata'ala zai bashi kun fayakun, Allah subhanahu wata'ala zai raya shi ba zai mutu ba, yana ji ne da jin Allah. Kaga irin fassarar da ne wa waccan hadisin, gashi irin ta Ibnu Taymiyya yayi wa hadisin, kan wani ya ce ai sabuwar fassara ce kai ne kai, gashi Ibnu Taymiyya ma irin ta yi. Wa bihi yubsiru, da shi ne yake gani. Wa bihi yabtishu, da shi ne yake damƙa. Wa bihi yamshi, da shi ne yake tafiya, in ji Ibnu Taymiyya. Kaga Ibnu Taymiyya ayoyi sun nuna cewa ana bawa bawan Allah kun faikun, hadisai sun nuna cewa ana bawa bawan Allah kun faikun. Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa ana bawa bawan Allah kun faikun, har da ƙarin cewa mutum zai iya rayuwa ba tare da ya mutu ba kamar yadda Allah subhanahu wataala yake rayayye baya mutuwa.
So abu ne wanda yake bai kamata a ce an samu a irin gun wannan malamin ba. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.